Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an waye gari lafiya. Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na safe. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Miliyoyin Amurkawa a jihohi 15 da tsibiran Samowa na Amurka sun kada kuri'a a zaɓen fidda gwani mafi girma da za a zaɓo 'yan takarar na Democrat da Republican a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. A wannan mako Najeriya ta fara shari'ar ɗaruruwan mutane, ciki har da ma'aikatan hukumar zaɓen ƙasar da ake zargi da aikata laifuka masu alaƙa da wato laifukan zaɓe a zaɓen da aka yi a shekarar da ta gabata. Kana mutane 11 sun rasa rayukansu sanadiyan hatsarin wani jirgin sama a ƙasar Kamaru.
To kamar yadda kuka ji a kanan labarai, a cikin shirinmu na yanzu za ku ji hira da wani masanin harkokin siyasa a nan Amurka game da yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican da Democrat a wasu jihohin Amurka a jiya Talata.
Jama'a ba su fito da wuri ba bisa dalilai da yawa. An dai tashi ana ruwa. Bayan ana ruwa, mutane kuma jikinsu ya yi sanyi dai da zaɓen kowa, sai in kika ji ra'ayin jama'a sai ki suna cewa ai duk shegen ɗari ne, ba Trump ɗin ba, ba Joe Biden ba.
Garba Suleiman kenan mai sharhi akan harkokin siyasa, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda ya ci gaba da tattaunawa akan batun matsin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Talata miliyoyin Amurkawa a jihohi 15 da tsibiran Samowa na Amurka sun kada kuri'a a zaɓen fidda gwani mafi girma da za a zaɓo ɗan takarar Democrat da na Republican a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Sakamakon farko na nuni da shugaba Joe Biden da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump suna samun nasara a jam'iyyunsu a jihohin Virginia, North Carolina, Maine, Oklahoma, Tennessee da kuma Alabama. Biden ya kuma yi nasara a jihohin Vermont da Massachusetts. Yanzu ne dai ake shirin bayyana sakamako na jihohin guda biyu a ƙuri'a da aka kaɗa a zaɓen jam'iyyar Republican. Biden da Trump ba za su iya samun cancantar zama 'yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyunsu ba har sai wato da ƙuri'a da aka kaɗa a jiya Talata kaɗai. Biden yana fafatawa ne da abokin karawarsa da ake kallo da ba shi da ƙwari a Democrat, yayin da Trump ke da ragowar abokiyar hamayya ɗaya tilo, tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley. A wannan mako Najeriya ta fara shari'ar ɗaruruwan mutane, ciki har da ma'aikatan hukumar zaɓen ƙasar, wanda ake zargin su da aikata laifuka masu nasaba da babban zaɓen bara. A shekaran jiya Talata ne kotuna a faɗin ƙasar suka buɗe sauraron ƙararraki akan mutane 190, ciki har da jami'an hukumar zaɓe da mambobin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar. Lauyoyi daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC suna aiki a matsayin masu shigar da ƙara a shari'ar. Kana lauyoyi daga ƙungiyar lauyoyin Najeriya su kuma suna aiki ne a matsayin masu kare waɗanda ake tuhuma. INEC ta ce shari'a daban-daban za su iya zama izina ga sauran mutane a nan gaba. God Bless Otobori, shugaban wata ƙungiyar rajin demokradiyya mai zaman kanta da ake kira Ready to Lead Africa, ya ce ƙungiyoyin jama'a su yi marhabi da wannan shari'a daban-daban, amma yana sa ran ba na gani da ido ba ne. Waɗanda ake zargin da suna fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da sayan ƙuri'u, satawa da lalata kayayyakin zaɓe, rashin ɗa'a wuraren zaɓe, rashin kula da aiki da gangan, da kuma mallakar makamai da kuma tashe-tashen hankula da suka shafi zaɓe. Mutane 11 sun rasa rayukansu a sanadiyyar wani hatsarin jirgin sama mai jigilar ma'aikatan kamfani da ke gyaran bututun man fetur da kuma kamfanin Cotco. A cikin waɗanda suka rasu akwai mutane biyu masu wato matukan jirgin guda biyu da mace guda.
Muhammad Awal Garba ya tattauna da mai magana da yawun Firaministan Kamaru, Alhaji Sidiki.
Wannan jirgin da aeroplane ne ya ɗibi 'yan aikin su da za a je a kai su wajen famfa man ɗin Belabo. To sun isa wani ƙauye, gari da ake kira Nangai Boko, a nan suka saye suka yi hatsari, suka faɗa a cikin jeji, amma an gano jirgin ɗin, kuma mutane 11 da suke ciki duk sun mutu. Yanzu dai ana nema a fidda su ne, an gano ɗaya ta mace da take ciki, amma gwamnatin Kamaru yana ƙoƙartawa a ga yadda za a yi a samo a san yadda abin da ya kawo wannan hatsari da rayuka 11 suka aka rasa su. Ministan transport ma yanzu haka na ina can garin din da su prefect, duk dai manyan gwamnatin Kamaru wanda suka abin ya gano su duk suna can, mutanen court kuma duk suna can, ana nan ana ta bincike, ana sojoji kuma suna taimaka a fitar da gawawwaki da yake wajen din.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A jiya Talata ne aka gudanar da zaɓen fidda gwanin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat da Republican a jihohin Amurka 15 da kuma yankin Samoa na ƙasar. Shugaba Joe Biden shi ke kan gaba a jam'iyyarsa ta Democrat, yayin da tsohon shugaba Donald Trump ke kan gaba a jam'iyyar Republican. A watan Nuwamban wannan shekarar ne dai za a gudanar da babban zaɓe a ƙasar. Na tuntuɓi mai sharhi kan harkokin siyasa Malam Garba Suleiman, wanda ke zama a jihar Massachusetts a nan Amurka, inda a nan ma aka yi zaɓen, akan yadda zaɓen ya wakana, wanda aka yi wa lakabi da Super Tuesday, ga abin da ya ce.
Wato anan kamar yadda aka saba dai gudanar da zaɓe, an yi shi a kan kari, sai dai jama'a ba su fito da wuri ba bisa dalilai da yawa. Kaɗan daga cikin dalilan kuwa su ne, an dai tashi ana ruwa, bayan ana ruwa mutane kuma jikinsu ya yi sanyi dai da zaɓen, kowa sai in kika ji ra'ayin jama'a sai ce suna cewa ai duk shegen ɗari ne, ba Trump ɗin ba, ba Joe Biden ba. Saboda shi Trump, matsalar shi da 'yan jam'iyyarsa ta Republican, yawan rikicin nan da ya shiga iri-iri, kotu nan kotu can, zai biya miliyan wajen 440 da wani abu a wannan jiha, a can gashi gashi. To ya karya wa masu zaɓe gwiwa. Shi kuma Joe Biden, abin da ya sa bai samu kamar armashi na Democrat da suke fitowa da azaman gangamin a fito a zo a yi zaɓen ba, saboda dalilai da dama wanda ke kaɗan daga cikinsu kamar tattalin arzikin ƙasa da kuma yadda yake tallafawa Ukraine wajen yaƙin da suke da Rasha da kuma ainihin baƙin haure. To ya tayar ma da mutanen wannan jiha tamu ta Massachusetts hankali. Sannan wannan magana na mutanen Palestine ga yaƙi da ake fafatawa da su da Hamas Wannan ma ya daɗa jawo ma shi Joe Biden baƙin jini.
a Gaza.
To sai gashi a cikin kashi 100 ya samu wajen 79 a wannan jiha na Massachusetts.
Na ƙuri'u kenan.
Na ƙuri'u.
Shi Trump kamar kimanin ƙuri'u nawa za a ce ya samu a zaɓen nan da aka yi a jihar ku?
A nan jihar mu na Massachusetts ana hasashen ya samu ƙuri'a a cikin kashi 100 ya samu 61. To wa'yansu jihohi tukunna ba mu san me aka riga aka samu ba. Shi yasa aka nuna cewa an yi projecting ɗin yau ɗin nan, inda yau aka ce an yi zaɓen babban zaɓe, to zai sha kayi a gurin Biden. Biden zai kaɗa shi. Kuma ba nan jihar kaɗai ba, ana harsashen jihohi da yawa za a kaɗa shi.
To yanzu ya kake kallon fafatawa tsakanin Trump da babba abokiyar karawar shi Nikki Haley a jam'iyyar Republican?
Wannan mata da ta ƙi fita ta ƙi sauka, duk da ba ci take ba ko'ina, a yanzu haka a cikin ma tafiyar da ake da shi tana da delegate wajen 43 a yau ɗin nan. Shi kuma yana da wajen 297. To duk ba a nan take ba. Ita tana jira ne ta ga me zai faru idan har Shi Donald Trump ya fito shi ne ɗan takara da jam'iyyar su ta Republican ta tsaye da shi, yaya kasancewar shi zai ƙare shari'o'i da yake da shi wajen fiye da 20? Ba mamaki idan tafiya ta tafiya a dakatar da shi, ba a san abin da zai faru ba. Su da yawa 'yan magoya bayanta da kuma 'yan Republican suna ganin idan aka yi kiki aka yi ƙaƙa, tafiya ta tafiya, ko da shi aka zaɓa ya zai ɗan takara, to he's a sub target wanda yake Joe Biden zai kada shi.
Ɗazu ka ambaci delegates. Shin wace rawa su delegates, wakilan zaɓen nan, ke takawa a wannan zaɓen da aka gudanar jiya Talata?
Yawwa, wato to a nan jama'a ne suke yi kamar yadda aka yi wannan Super Tuesday ɗin nan. To yawan jama'ar da ka samu aka yi zaɓe a wannan rana mai kama ita Super Tuesday ɗin, to shi zai baka yawan delegate ɗin da ke wannan jiha. A kamar irin namu ne da za a zaɓo mutane ba a ce su za su je su delegate. A zo ana raba musu gishiri da manda su zaɓo yadda suke so ko da a bara gurbi ne.
To ina labarin abokan karawar shugaba Joe Biden a jam'iyyar Democrat?
Akwai su suna nan. Akwai shi a jam'iyyar Democrat na su Joe Biden, akwai shi da 'yan takara guda biyu, Dean Phillips da kuma wata mata ban riƙe sunan ba. Wayannan su ne suke takara da Joe Biden, amma ya raga-raga da su.
Malam Garba Suleiman kenan mai sharhi akan harkokin siyasa. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Talata cewa batun ko za a iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na makonni 6 a Gaza yana hannun ƙungiyar Hamas ne. Amma a lokaci guda kuma ya ce Isra'ila ba ta da wani uzuri illa ta ba da damar shigar da taimakon jin kai a yankin da yaƙi ya daidaita domin taimakawa Falasɗinawa da ke fama da yunwa. "Muna buƙatar tsagaita wuta," Biden yana faɗa wa manema labarai a lokacin da yake barin gandun taro na Camp David a wajen fadar shugaban ƙasa a Washington. Ya yi kashedi cewa za a iya samun karuwan tashin hankali mai muni idan Isra'ila da Hamas suka gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ya zuwa nan mako mai zuwa, a lokacin da Musulmi za su fara azumin watan Ramadana.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu ba Murtala Faruk Sanyin na wuri don ya gabatar da shirin Baki Mai Yanka Wuya.
Baki Mai Yanka Wuya. Masana da masu fashin baki a Najeriya na ci gaba da ba da shawarwari kan hanyoyin tunkarar halin matsin tattalin arziki da 'yan ƙasar ke ciki. Jama'a, Assalamu alaikum. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da kokawa kan matuƙar tsananin rayuwa da suke ciki, sakamakon tsananin tsadar abinci da sauran kayan masarufi. A makon jiya mun kawo muku zantawar da muka so yi da mai sharhi akan lamuran siyasa da tattalin arziki, tsohon malami kuma tsohon ɗan majalisar wakilai Dr. Usman Bugaje. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo muku karashin wannan tattaunawa kan wannan yanayin da kuma matakan shawo kan wannan matsala.
Mun samu labari, ban san gaskiyar abu ba, amma mun ji an ce gwamnati tana tunanin ta je ta buɗe store store, ko a ce a ɓalla store store na abinci, wasu sun ɓoye abinci, shi ne yasa suka yi sauransu. Wato ita ba laifinta ba ne ba, wai laifin wai wasu ne. Abubuwan nan fa an san da su, kun kasa hana rashin tsaro, kun san a manoma ba sa iya zuwa gona, da kawai suka je aka yanke musu hannunsu, aka ba su hannun, aka ce su koma gari su gaya mutane kar wanda ya fito noma.
Ku yanzu da kun kawo abincin, wanda ya ɓoye ma ya fara ɓoyewa, ya je ɓoye ne yana so.
Amma mutanen wannan gwamnati suna ba da uzurin cewa kamar wannan matsala fa ba su ne suka fara ta ba, gwamnatin nan iyakar ta 'yan watanni kusan za a ce 8 haka ko makamancin haka. Abin kamar ya samu asali ne daga wata gwamnati. Ba ka ganin cewa su suna da hujjar da za su bai kasancewa ba su kore da shigowa ba?
Idan bai faɗa wawa ne, shi ne ji ai ba wawa ba ne ba. Shi ma Buhari ba haka ya faɗa ba. Ya zo ce Jonathan ya yi kaza, Jonathan ya yi kaza, amma shi ne ya zo yi. Yanzu har gashi ana kwaɗayin ma Jonathan ɗin ya dawo. To kai da ka zo, ashe duk baka sani ba, ka je ka ɗauki aikin ka ce kana so ka yi.
To wai dokta, wannan matsala tana faruwa, ko kuma kuna wato yin korafi a kanta. Wasu lokuta Bahaushe kan ce a wanda yake bayan fage ya fi ganin mabuga idan ana dambe. Shin ina kuke ne duk waɗannan matsalolin suke faruwa? Ba kwa kai shawarwarin ku ne, ko ba a saurarin ku ne, ko ya matsalar take tunda kuma 'yan Najeriya ne?
Waɗannan mutanen fa ko karatu ba sa yi. Sanyin nan ina ce in tabbatar maka, Chief Bisi Akande yana cikin wanda suka shiga gaba-gaba a zaɓen wannan shugaban ƙasa. Chief Bisi Akande ya nemi in rubuta masa hanyoyin da za a fita daga wannan abu. Kaga dai ni bana APC, bana PDP. Amma don ƙasa ta samu sauƙi ka aje a samu wahala, na dage na binciko, na fito da abubuwa na bashi, ya yi godiya kuma yake ya miƙa su a hannun wannan gwamnatin. Ɗaya daga cikin abin da faɗa da ni ba. Kuma ni ban yi ba don a bani wani abu, ban yi ma don a ce ma na yi. Barcin yanzu ma da ƙaƙarar ta kai haka, ai ko faɗa ma ba zan yi ba. Amma kai ka ce muna kallo mu ɗan bayan fage mun fitan, to duk abin da ya kamata a yi nan, kuma abubuwan ma da na basu, ai ba wai ni ne kawai na rubuta ba, na fito musu abin da gwamnati kafin su ta sa masana ƙwararru suka yi mata aka ba ta don ta tabbaka a fita daga cikin irin wannan abin ko kar ma a faɗa a ciki. Duk ba sai da aka yi da su ba. Har waɗanda suke cikin wannan gwamnatin manyan, na neme su, na jawo hankalinsu cewa da kwai ƙwararre wanda ya yi aiki akan wannan harka ta abinci. Ina neman ka ba shi lokaci, ka gare ba kwabo ake nema wajen su ba. Lokaci kawai za ka bayar ya zo da takardu ya maka bayani, kuma aikin nan na gwamnati ne, takardun gwamnati ne. Kai yanzu ka zo a nuna maka fa ga kaza ga kaza don ka tashi kai wani abu. Mutanen ba su da lokaci. Na nemi a yi haka ɗin sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ko komai da ansa ba a yi mani ba. Bayan mun haɗu da mutumin da ministan, kuma na gaya mashi, kuma ya ce eh haka ne, haka ne, haka ne, amma ne an neme shi babu. To me kake so kuma mu?
To yanzu idan watakila aka ce ana neman mafita, waɗanne irin hanyoyi ne kake ganin za a bi domin fita cikin wannan ƙangi da 'yan Najeriya suke ciki?
To da farko dai kada gwamnati ta taɓa zama tunanin za ta ba wai ko minista ko wani waye ɗan gwamnati wai abinci zai kai. In ana so ko da a kai ma limamai da malaman coci-coci ko sarakuna su ke wannan wahalar. In ana sa alabatu da gidan sarki, mutum da wake zuwa je ci abinci ko ba komi, da kwai ranaku irin su ranar Juma'a da ranar da za a je a ci abinci. Masallaci duk abin da komi yin wa mutum ko me yake ciki, in dai zai iya takawa zai je masallaci. In aka bi wannan tsarin nan ne za talaka zai iya samun dama. Amma duk wani wanda yake ba a cikin gwamnati kan ma a haɗa shi da kayan talaka. Sai dai in shi za a ba shi karin kansa ƙaramin ma'aikaci abinci, albashinsa bai ma isarsa komi a bashi. Saboda haka abincin nan in ana so a kai shi ga hanyar da za a je a kai shi. Kuma in babu shi na gidan bai isa ba, ai duniya sauran wurare duniya suna da abinci, gwamnati tana da kuɗi ta sa kuɗin ta shigo da abincin. Amma ai ka ga abin da aka yi, an lullufe boda, an wane ne, an wace. Amma dai idan ana so da kwai abinci, da kwai abin da za a samo shi na gaggawa, da kwai hanyar da za a raba shi. Ɗaya kenan. Na biyu, harkar sufuri tana cikin abubuwan da lalle a san yadda za a kuma da kwai hanyoyi, kuma duk a cikin shawarin da na bayar da kwai wannan da hanyar ilimi da hanyar asibiti. Kaga abubuwan guda huɗu, da abinci, da sufuri, da asibiti, da makarantu, da kwai hanyoyi da gwamnati za ta ba da tallafi Wanda zai tafi mubasharatan ba ta hanyoyin jami'an gwamnati za su danna abun ba. Da kwai mutane a al'umma an san su, inda gaske gwamnati ke yi tana da su, amma an san su, duk inda aka je za a iya gane su, ana ma sane da su. In aka tara su aka ba su abin da zai je, da kwai hanyoyi da dama da za a yi. Wannan in gwamnati ke so cikin wata 2, wata 3. Sa'in nan ne na biyu, tilas gwamnati ta yi maganin rashin tsaro kafin ruwan nan ya sauka. Kafin damana ta sauka a yi maganin rashin tsaro, a kawo hanyoyi da ake baiwa talaka tallafi na noma, ba irin sayan taki ba da 'yan siyasa suke yi. Da kwai hanyoyi na zamani, don in sun saya ai 'yan siyasa ake baiwa, manomi baya gani. Amma da kwai hanyoyi na zamani wanda lokaci ba zai bari maka bayanin su, amma da kwai su, kuma da kwai ƙwararru a kansu, kuma an jarraba su a ƙasar Brazil, an jarraba su a ƙasar India, an jarraba su a ƙasashe da dama a duniya, duk yayi aiki. Kuma shi yasa waɗannan suka ci gaba suka bar mu baya. Ba a yi mu a wurin. Su ne ma ke ba duniya abinci yanzu, ba kamar dai ƙasar Brazil da ƙasar Chile da ƙasar Argentina. Su ke ba kusan duniya abinci. Kusan duk naman da Laraba suke ci fiye da rabi daga Brazil ake ɗaukar shi ake kaiwa. To abun nufi da kwai hanyoyi na zamani da za a bi a haɓaka, amma sai an yi maganin tsaron nan. Wannan maganin tsaron fa in ana son a yi shi kai wata ɗaya in ana so, yana ji za a yi magani. Ita kanta gwamnati ko jami'anta ba ta son a bar wannan kashe-kashen da ake, saboda hanya ce mafi yawan su hanyar su ce ta samun kuɗi. Raguwar dabara ce ga mai imani, amma dai ita suke bi. Na uku, gwamnati ta daina sata. Ka ga irin ministocin da aka sa, ka ga cikin ba a yi shekara ɗaya ba, ka ga irin biliyan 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 da ake sata ana facaka da shi. Amma da alama ba ma wanda zai saurara. Sai dai talaka ya je ce eh an yi magana ya kamata a kaza ya kamata. Ni ban ce su waɗanda suke da maganin abu a hannun su wanda za su iya ɗan cewa suna sauraron mu ba. Kuma an gaya musu ce a wasu ƙyale su, ai dama waɗannan kaza ne, wannan kaza ne, ba wanda su har ka za su yi har ran da Allah cikin rahama sai ya kawo ƙarshen wannan abin, ba mu san ta yaya ba.
To idan muka dubi abin da ya shafi a tsadar kayayyaki da tsadar man fetur da kuma taɓarɓarewar darajar naira, wanda duk waɗannan sun zo sun shafi tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya, za a ce yana cikin wani mawuyacin hali. Su kuma wace hanya ce za a bi domin farfaɗo da wannan ɗan Najeriya ya iya samun man fetur cikin abin duk da janye tallafin shi, mai da tallafin ne za a yi koko?
Da kwai yadda za a yi, amma wannan gwamnatin da wadda ta zo kafin ta da wadda za a yi nan gaba a kan irin tsarin wannan siyasar ba za su iya wannan abun ba. Ka ga dai na yi majalisa shekara 4. Kowace shekara sai mun yi kasafin kuɗi. Kowane kasafin kuɗi mataki na farko da ake shi ne ina kuɗaɗen shiga suke, don baka kasafa abin da baka da shi. Saboda haka sai ka yi lissafin kasafin kuɗi. A wannan tsarin sai mun tambaya mai nawa ne ake hasashen za a sai da shi wannan shekara mai zuwa. Mai idan kaza ne nawa ne za mu iya fitowa, wani irin kaso ne ita ƙungiyar masu fitar da man fetur ta OPEC ta ba Najeriya. Duk an yi wannan lissafin, amma ka san wani abu, sun yi na hannabar majalisa kuma har yanzu ba mu taɓa sanin ƙididdiga ɗaya ba wadda za ta gaya maka ga irin man da Najeriya. Ni ina ganin in ana son a san a gyara wannan abu, wannan gwamnatin da ake ciki da wadda ta kawo ta da wadda za ta zo, in dai a wannan tsarin siyasa ne da in baka da kuɗi baka da matsayi a siyasa ba za ka iya ma shiga zaɓe ba, komin kirkinka, komin iliminka, komin iyawarka. To in dai wannan tsarin ne, to bayan da za a yi a samu wannan gyaran da kake nema. Amma in an tashi gyaran, da farko abin da a fara shi ne amma gane ina arzikin Najeriya yake. Wannan mai yana ɗaya daga cikin arzikinta, kuma ba ma arziki ba ne ba mai ɗorewa ko mai muhimmanci, amma a yanzu ƙasar gaba ɗaya kusan ta dogara ne a kansa. To a wannan arzikin ma na yi majalisa, kuma na san duk lokacin da aka zo kasafin kuɗi aka zo lissafin nawa ne Najeriya take da shi wanda za a kasafa, to ba a taɓa samun hakikanin shin na mai kuɗi da ake samu na mai nawa ne. Kuɗin da ƙididdiga da NNPC za ta baka za ta sha bamban da ta Central Bank, Za ta sha bamban da ta Revenue Mobilization Commission, za ta sha bamban da duk wani wato hai'a ko ma'asasa ta gwamnati da ke harka da wannan. Wannan yana nuna cewa ana sata, ana magudi, kuma an kasa kama mutane, kuma an kasa gyara abu. Sa'in nan da kwai arziki da yawa na ƙasa wanda duk ake sacewa, kuma duk an san ɓarayin.
Na'am, to a ƙarshe akwai wasu cikin 'yan majalisar da yanzu haka suke wata fafutuka wai saboda yanayin da ƙasa take ciki, suna ganin cewa kai tsarin nan da ake kai na wato shugaban ƙasa mai cikakken iko yana ma ɗaya daga cikin abin da ke jefa tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali, kasancewar yana da tsada da sauran wasu abubuwa. Za su suna ƙoƙarin ganin cewa an dawo da tsarin nan na wato 'yan majalisa da kuma prime minister wanda ake kira parliamentary system. Ya kake kallon wannan yunkurin, kuma ya kake ganin wataƙila yiwuwar samun nasararsa ko aka sai haka, da kuma irin tasirin da zai yi, ko kuma ya dace ma da Najeriya a halin yanzu ko kaka?
Ba sabon yunkuri ba ne ba, kuma yana da kyau in za a samu haka zai rage ɓannar da ake ta siyasa, amma ba kuma nan gizo ke sakan ba. Duk lokacin da a zaɓi shugaba ko ba gitta ƙa'ida ba da sharaɗi, to za a samu mutanen banza su za su haye kowannen tsarin ya zo, ba za a samu biyan buƙata ba. Amma hakika in aka samu haka za a rage wani ɓangare na irin ɓanna da kuɗaɗe da ake yi, za a rage wani ɓangare na bishirme da bankawai da ke cikin wannan siyasar. Amma ni na ɗauka a yanzu abin da ke gaban talaka ba tsari ba ne da yunwa ce. Saboda haka abin da yake gaban su wakilai na jama'a shine su fito su gaya za a yi waɗannan da suka zaɓe su talakawan nan sun samu abinci sun kai musu. Wannan shine abin yi a yanzu nan da muke magana ka. Allah shi in sun ci sun ƙoshi sai a zo a fara magana to ya za a yi tsari, ya za a yi tsari. Amma ana cikin yin wannan mutane ba su da abincin da za su ci, kana musu wani magana tsari, to je ka an yi tsarin sai ne ina abincin.
To idan aka duba sha'anin tsaro kuma, wasu na ganin ko kuma ana tattaunawa, gwamnoni sun yi tsaye cewa a hanya ɗaya ta magance matsalar tsaron nan da kai a magana a baya shine ƙirƙiro da 'yan sandan jihohi. Ya kake kallon wannan?
Wannan abin dariya ne. Shi tsaron nan fa in ana sa a yi maganin shi, ina gaya maka wata 1 zuwa 3 za a iya. Wai ni abin da nake son ba in wai su shugabanninmu nan wai ba su san cewa an gane su ba, su ne rashin tsaron Najeriya. Saboda haka in ana so a yi za a iya maganin hanyoyi da na tarurruka nawa muka yi, rahoto nawa muka yi aka kai gaban su, ko lokacin su karanta ma ba su da shi.
Masu saurare, a nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. A madadin Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin, Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
Madalla a gaida Murtala Faruk Sanyin na, yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Maryam, a taƙaice, a jiya Talata miliyoyin Amurkawa a jihohi 15 da tsibiran Samowa na Amurka sun kada kuri'a zaɓen fidda gwani mafi girma da za a zaɓo ɗan takarar jam'iyyar Democrat da na Republican a zaɓen da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. A wannan mako Najeriya ta fara shari'ar ɗaruruwan mutane, ciki har da ma'aikatan hukumar zaɓen ƙasar da ake zargin su da aikata laifuka masu alaƙa da zaɓen bara.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can an jima da hantsi za ku ji maimaicin wannan shirin. A madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Dadi Balawe wanda ya